القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah subhanahu wata'ala mai godiya, mai kowa mai komai, da ya kaddara haɗuwar mu da wannan fusako naku masu tarin albarka a daidai wannan shiri da aka yi masa take da alamaimaita mana. Idan mai kallon mu yana biye da mu, darasan da muka gabatar mun ta karkare ne, ma'ana mun tsaya da magana ne bisa haske na magabata na ƙwarai da irin maganganunsu da aikace-aikacensu da suke yi game da ita wannan ibada da muke ciki, ma'ana ta sallar dare, qiyamul layl ko kuma sallar tahajjud, wanda mun kawo maganganu na magabata na ƙwarai da irin aikace-aikacensu da irin yadda suka ɗauki wannan sallah, wannan ibada mai matuƙar muhimmanci da muhimmanci sakamakon irin abubuwa da take bayuwa gare shi na alfanu duniya da lahira. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu tafi yanzu irin ya ya kamata ita wannan sallah a gudanar. Bayan mun ji ayoyi daga littafin Allah, mun ji hadisai, wasu daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun ji maganganu na magabata na ƙwarai duk akan muhimmancin ita wannan ibada ta sallar dare. To yanzu kai tsaye za mu tafi a ita wannan sallah, bayanin yaya ake yin ta. Abu na farko da za mu fara da shi shine adadu raka'atu qiyamul layl. Yaya, ma'ana raka'o'i nawa ne na wannan sallah ta qiyamul layl? A nan gurin abin da za mu yi tsokaci a kansa shine mai akwai maganganu guda biyu na malamai, dukkansu sun shahara game da adadin raka'o'in da ake yi a ita wannan sallah. Magana ta farko shine maganar malamai da suke cewa wannan sallah ba ta da adadi misali, ma'ana suka yi hujja da wancan hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, salatul laili mathna mathna, sallar dare ma'ana biyu biyu ce, ma'ana ka yi biyu kai sallama, ka yi biyu kai sallama, ka yi biyu kai sallama. Duba da hasken wannan hadisi sai suka tafi akan cewar ita wannan sallah ta dare ma'ana za ka iya yin ta, za ka iya raka'a 8, za ka iya raka'a 10, za ka iya raka'a 12, za ka iya raka'a 14 har 20 da makamantan irin wannan abubuwa. Wannan shine fatawar da ko kuma in ce wasu garuruwa na musulmi yanzu za ka gani da yawa sukan amfani da ita wannan. Abu na biyu wanda kuma shine su ma wanda suka taimaki wannan ra'ayi na biyu din da za mu faɗe shi yanzu suna nan da yawa burjik ana amfani da su, shine wanda suka ce ita wannan rako'i na wannan sallah ya inganta, hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam bai kasance yana karawa akan raka'a 11 ba a ita wannan sallah ta dare, ma'ana har shafa'i da wuturi da yake yi kira. Da haka sun tsaye da akwai hadisai da suka zo masu yawa akan wannan din wanda suke tabbatar da wannan. Akwai maganganu na magabata na ƙwarai. Ɗaya daga cikinsu shine hadisin da ya zo a cikin sahihain. Ya zo wannan hadisin ta hanyar Malik bin Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Salamata an ibn Abdurrahman annahu akhbarahu annahu sa'ala Aisha radiyallahu ta'ala anha كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. متفق عليه. Wannan hadisi ya zo Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi, hadisi ne ingantacce, cewar an tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha akan cewar yaya sallar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama take, sallarsa ta dare, ya yake sallar da daddare.
Faqalat, sai take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'atan. Manzon Allah tsira da Allah su tabbata a gare shi bai kasance yana karawa a cikin Ramadan ko wajen Ramadana ba a sallar dare akan raka'a 11. Sai take wasafta mana ya wannan sallar raka'a 11 take. Shine sai take ce mana yusalli arba'an, ya kasance yana yin sallah raka'a huɗu. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, tace kar ka tambayi ma yaya kyansu suke, yaya kuma tsayin su yake. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yakan kai matuƙa gurin tsawaita wannan sallolin, sannan kuma yakan kai matuƙa gurin kyautata su. Kaga a nan gurin wani haske ne take ɗora mu a kansa akan me ya kamata ya zame mana wa'azi. Salloli da muke yi na irin wannan nafilfili, zaka ga da yawa ba mu cika samun nutsuwa, ba mu cika tsawaita su, ba mu cika kyautata su ba lokacin da muke yi. Tunƙahon mu ko kuma abin da muke gani, ai waɗannan salloli da muke yin su salloli ne na me, na nafila. Da haka za mu zo mu yi su irin hatsin bara, irin yar faki ba yawa sai lada ɗin nan, kawai irin kurciyar, irin cacaken kurciya, ba wani maganar nutsuwa a cikinsa, balle maganar tsawaita su, balle maganar kyautata su. Babu abin da za a kyautata, la karatun, la tsayuwar, la ruku'un, la sujjadar, haka za a yi shi a gaba wannan. To irin shi sa zaka gani wannan sallolin kana yin su amma ba za su maka amfani ba. A nan gurin sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa kada ma kai tambaya akan wai yaya kyansu yake. Ma'ana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya kai matuƙa gurin tsayawa ya kyautata waɗannan sallolin. Na biyu, ya kai matuƙa gurin tsayawa ya kasance mai ya tsawaita su domin ya sami mai cikakken lokaci na mai kusanci na gani da Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya kasance yana yin waɗannan sallolin. Sai take cewa sun mai yusalli arba'an, sannan mai ya kuma ci gaba ya ɗora ya yi sallah guda huɗu, ya ƙara sallata guda huɗu, kun ga guda takwas kenan, ga huɗu a can gurin, sannan kuma ga wasu hudun kuma. Sannan ta ƙara cewa fala tasal an husnihinna wa tulihinna, baya buƙatar ma kada ka tambayi ya kyan sallolin suke, yaya tsayin su yake. Ma'ana wannan yana kaiwa matuƙa gurin kyautata su, yana kaiwa matuƙa gurin yin su da tsawo. Sannan sai ka cewa thumma yusalli thalasan, sannan kuma sai ya yi sallah raka'a uku, ma'ana kenan isu waɗancan yana yin raka'a takwas na nafila kenan, sannan kuma sai ya raka'a uku na wuturi kenan. Qalat Aisha, sai Aisha take cewa fa qultu ya Rasulullahi, sai na ce ya manzan Allah, take tambaye su kenan, atanamu qabla an tutira, shin kana yin bacci ne ma'ana kafin kai sallar wuturi? Idan ka gama wancan raka'a takwas din, kamar tambayar tata, kana yin bacci ne tsakanin raka'a takwas ɗin nan da wuturin da zaka yi, ma'ana ba tare kake yin su ko yaya? Shine sai yake bata amsa. Faqala, sai yake cewa ya Aisha, ya Aisha, ya kira ta, ya uwar mu'minai Aisha, inna ainayya tanaman, ki sani cewar idanuna suna bacci, za su rufe kamar suna bacci, amma wala yanamu qalbi, ki sani cewar me, zuciyata ba ta bacci. Isa Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala da ya zo sharhi akan wannan hadisi, ɗaya daga cikin abin da yake faɗa yake cewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ɓanta da annabawa. Ke ma'ana wannan khususiyya ce, abu ne da Allah subhanahu ta'ala ya keɓance annabawa da shi. Za ga idanunsu kamar suna rufe suna bacci, amma me, baccin ba bacci ba ne ba, idon ne a rufe amma zuciyar ita a farke take, zuciyar ba ta bacci. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa annabawa ta goma shi, ya keɓance su a cikin halitta da wannan abubuwa. To kaga a nan gurin duwa da wannan haske na wannan hadisi, za mu fahimci cewar mai rako inda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake yi a wannan sallah ta qiyamul layl ko sallar tahajjud, shine manzon sallam ya kasance baya wuce raka'a 11. Wannan yana ɗaya hadisi ne ingantacce, shi sa yana ɗaya daga cikin hujja mai ƙwari da masu wannan fahimta suka tafi akan wannan ra'ayi na cewar sallar dare bai kamata ta wuce raka'a 11 ba, domin me ya kasance an dace da irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi sallarsa. Kamar yadda kuma Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito a Muwattasa, yana cewa a cikin abin da ya rawaito shine ke cewa amara Umar bin al-Khattab, Imam Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya umarci Ubay ibn Ka'ab wa Tamiman ad-Dari, ya umarci Ubay ibn Ka'ab da Tamim ad-Dari an yaquma lin-nasi bi 11 raka'atan. Ya umarce su da in suka tashi wa mutane sallar dare, suka yi musu limanci, za su ja su limanci so mun su sallar dare, ya ce to kada su wuce Raka'a 11. Qala, yake cewa, wa qad kana al-qari'u, makaranci ya kasance a cikin mu, ya qara'u bil ma'in, ya kasance yana karanta surorin da suka kasance suna da ayoyi, suna da ayoyinsu suke ma'ana ba su gaza 100 ba. Saboda waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da malaman ulumul Qur'an suke magana akan shi. Alƙur'ani idan ka tsaya ka kalle shi, malaman ulumul Qur'an sun bi shi, sun sassaka musu ma'ana surorinsa, duba da surorinsa sai suka sassaka musu sunaye. Akwai abin da ake ce musu at-tiwal, sab'ut tiwal, ma'ana surori guda bakwai da suka fi kowanne tsawo a cikin Alƙur'ani. Su ne suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa'i, suratul Ma'ida, An'ami, A'raf, sai kuma Anfal. Wasu suna haɗe Anfal da Tauba. Kaga idan ka haɗe su, wasu suna ganin kamar sura ce guda ɗaya kawai, tunda dama suna cewa shahid akai suratu Bara'a, kaga babu basmala a ciki, sai ke gani kamar wannan, tunda duk kusan saƙon da yake magana sako ne guda ɗaya. To shi sa sai suke haɗe su suka bar su kenan. Kaga a zahiri in ka ga irgan zai kai guda takwas, amma surori ne guda bakwai. Waɗannan su ne wanda ake ce musu sab'ut tiwal. Na biyu su a cikin tsarin kashe-kashen surori na Alkur'ani su ne almi'un. Su wannan almi'un ɗin su ne wanda suka kasance surorinsu sun ayoyin da suke cikin waɗannan surorin sun haura aya 100. To su ne su kuma tun daga kan Yunus kenan zuwa abin da ya yi ƙasa. Sai kuma abin da suke ce musu almathani. Almathani su ne surorin da suka kasance ayoyinsu ƙasa da 100 suke. Almathani an kira su da wannan sunan saboda malamai suka ce saboda ana yawan maimaita su. Za ga yawanci a karatuttuka na sallah da makamantansu irin waɗannan yawanci limamai suka fi concentrating, suka fi ba wa muhimmanci, saboda me? Ya kasance suna ayoyinsu ƙasa da 100 suke. Sannan na kaso na ƙarshe na huɗu shine almufassal, ma'ana su ne surorin da ya kasance su kuma suna ƙasan waɗannan, ma'ana gajejjeru surori ne. Su ne kusan wanda suka fara daga suratu Qaf har zuwa suratul Nas. Duk da su ma a cikin waɗannan su waɗannan almufassal ɗin malamai sun kasa su ma kasu uku. Akwai tiwalul mufassal, ma'ana wanda ya kasance a mufassal ne, gajeru ne su, amma kuma a cikin gajerun ma suna da tsawo. Su ne daga suratu ita Qaf shine suke cewa har zuwa suratul Buruj, dukkan su kusan zaka gan su suna da tsawo. Sannan akwai kuma suke ce musu mutawassit na al-mufassal, su ne su kuma suka fara daga nan suratul Buruj zuwa suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru kenan. Sannan sai kuma abin da suke ce musu qisarul mufassal, su ne su kuma tun daga nan gurin Bayyina zuwa suratul Nas. To a nan gurin Sayyidina Umar ya umarci Ubay ibn Ka'ab da Tamimud Dari cewar su wa mutane sallah ta qiyamul laili kada su wuce raka'a 11. Ƙari a nan gurin kuma shine mai suke faɗa, to wanne irin karatu suke yi? Shin irin mudahammata ne za a yi kawai shi kenan, irin caccaken kurciyar na a yi a gama? To a nan gurin kamar yana gaya mana idan suka tashi duk raka'a guda ɗaya ga irin surar da suke karantawa. Wa kana alqari'u yaqra'u bil ma'in, ya kasance makaranci da zai mana sallah, limamin da zai sallan nan ya kasance yakan karanta surorin da suke ake ce musu almai'un ne, ɗaya daga cikin waɗannan surorin da ya kasance ayoyinsu ba su haura guda 100 ba. Hatta kunna na'tamidu alal asa, har ya kasance saboda tsayin, tunda salloli ne za a yi sirako'i da wannan kuma ayoyi guda 100 ya kasance, har ya kasance wasu daga cikin mu sukan jinginu da me, da sanda, saboda me? Akwai tsayuwa kuma ba a so a huta, ba a so a zauna, saboda falalar da ladan da ake samu ta tare da wannan abun. Shi ne ke cewa har wasu sukan dogara da sanda min tulul qiyami, saboda tsayin tsayuwa da ake, tsayuwar tana da tsawo, akan tsaya a lokaci mai tsawo ana wannan sallar. Wa ma kunna nansarifu illa fi furu'il fajri, kasance saboda yadda suke tsawaita sallar, yake cewa ba mu kasance muna tafiya gidajenmu ba a gama sallar, ya kasance har sai me ya kasance wani yanki na alfijir ya fara alamun ketowa. To a lokacin ne sai su dakatar da sallah, a yi sallama, sai a tafi gida kuma a je a samu lokacin da za a yi ibada ta sahur, wanda ya kasance kuma za a dawo a ci gaba da yin sallah. Wani abu yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Wannan asar ɗin da Imam Malik ya kawo shi a Muwatta ya ƙunshi abubuwa da yawa. Na farko, ya ƙara tabbatar mana wancan hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam na mai wanda aka nuna koyarwarsa, shiriyarsa game da sallar dare raka'a 11 ce, baya wuce raka'a 11.
Abu na biyu shine mai kasance kuma ƙari akan nan gurin. Dama a can gurin Aisha radiyallahu ta'ala anhu, uwar mu'minai, ta mana bayani akan cewar kada ka tambayi ma tsawon su, tsawon waɗannan sallolin da kuma mai kyansu. To a nan gurin kuma kamar wannan, a nan gurin sai Sayyidina Umar ya ƙara fassara mana cewar ga abin da ake masu karatu suke yi a wannan nan. Imam Malik yake ya kama mana wannan asar din, masu karatu, limamai da suke jan sallah a wani lokacin, ga irin surorin da suke karantawa. Ma'ana suna karanta surorin da ya kasance ayoyinsu ba su gaza guda 100 ba zuwa sama. Kuma na uku, sukan tsawaita wannan lokacin. Bayan karanta ga irin nau'in nau'in, sukan tsawaita sallar har ba sa bari, ma'ana ba a gama wannan sallar sai gab da lokacin da ya kasance mai wani yanki na shi alfijir ya fara alamun ketowa, to sannan sai a wuce gida. Kaga wannan ya kamata mu koyi da irin wannan maganganu na magabata na ƙwarai da ake kawo nan. Ga hadisi can gurin, ga kuma aiki na su Sayyidina Umar da makamantansu. Ya kamata mu ta zamo sallan mu, matuƙar muna so ta amfane mu, mu ci gajiyarta, mu ci moriyarta, to ya kasance mu dora ta irin wannan mizanin. Kar ya mu ringa yin sallah irin yadda muka ga dama, kar kawai saboda da ai duk inda na yi tunda nafila ce ai babu wannan. Amma kuma duk da haka ne, kai karan kanka ai kana son ka samu abu kyakkyawa, kana so ka samu abu cikakke a rayuwarka. To yadda kake so ka samu abun nan cikakke, to bai kamata shi ma wannan ibada ta sallah mu ringa yi mata dungusha ba. Ka ringa yin ta kawai yadda ka ga dama saboda takamar nafila ce da makamantansu. Idan muna yi wa ibadojinmu irin wannan, to ba za mu taɓa cin moriyarsu ba. Amma ya kasance mun zage dantse mun yi ta yadda ya dace, to insha Allahu ta'ala za mu ci moriyarsu da makamantansu. Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala yake cewa wa aktharul athari ala anna salatahu kanat 11 raka'a. Yake cewa dukkan yawancin abubuwa shiryarwa ta manzon Allah sallam da take zuwa game da yadda ya kasance yana yin sallar dare, yake cewa agalabinta ya mafi yawan dukkan waɗannan rawayoyin da suke zuwa sun zo ne suna tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yin sallar dare ne yana takaitawa akan raka'a 11. Wannan inji Ibnu Abdul Barr kenan. Imam Turmizi shi ma yake faɗa, yake cewa aktharu ma ruya anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafi yawan abin da aka rawaito da gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama fi salatin laili, game da sallar dare, 13 raka'a, raka'a 13 ce, ma'ana ba ta wuce haka, ma'al witri, tare da wutiri. Ma'ana kenan ita sallar daren zai ƙara ta, ma'ana gurin kaga a nan gurin an samu ƙari kenan akan me, an samu ƙarin raka'a biyu akan raka'a 11 kenan. Sannan yake cewa kuma wa aqallu ma wusifa min salatihi bil laili tis'u raka'ati, kuma mafi ƙarancin abin da aka rawaito cewar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi sallah mafi karanci a sallar dare shine raka'a 9. To kaga a nan gurin shi karan kansa wannan wani haske ne da zai kara mana wannan. Shi sa a ƙarshe malamai suka tafi akan cewar ba zai yi ka cewa wanda ya zo ya wuce ya gota sallah raka'a 11 ka ce masa dan bid'a ba, ko ka ce masa yayi abin da yake haramun ne ko ba daidai ba ne ba, tunda suna da wata shubuha da suka riƙe, ma'ana ba wai shubuha ba ma, suna da dalili gashi can wanda suka ɗauko shi cewar salatul laili mathna mathna. Kisa a nan wurin malamai suka tafi akan cewar abin da yafi shine ka takaita akan wannan koyarwa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, ma'ana raka'a 11. Idan kuma wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai mai suka tafi, duk da akwai malamai da su ma malamai ne na Allah, malamai ne na gargaru, su ma suna ganin cewar babu dama, babu laifi kar a takaitar da mutane wanda ya kasance yana jin ƙarfi, yana jin da damar da zai iya wucewa akan, zai iya ƙara ɗorawa akan raka'a 11, to bai kamata ka taƙaice shi ko ka kuskurantar da shi ko kuma ka ɗora masa laifi akan cewar in yayi wannan ya wuce din ba, ka ce masa ba a karɓi sallah ba ko kuma sallar sa bate ba. A'a, za ka ce a ba da dama wanda ya kasance yana ga zai iya ɗorawa akan raka'a 11 zai iya ɗorawa ya kasance wannan. Don haka a nan gurin maganar akwai yalwa a cikinta. Abin da ya fi shine ka takaita akan wannan abin, wani shine mafi yawan malamai suka tafi akan sa, raka'a 11. Idan kuma ya kasance kai ka tafi akan wancan, kana ganin cewar zaka iya karawa akan raka'a 11, to zaka iya yin ta har zuwa lokacin da kaga zaka iya yin 12, zaka iya yin 14, in ya so sai ka cike da wutarin ka ya kasance dai abin da ake so ya kasance sallar ƙarshen ta zama ita ce mara. Wannan shine kusan abin da malamai suka yi magana akan sa. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mu fahimta a ita wannan sallah. Ma'ana abu na farko, misali za mu yi bayani akan sunnoni na ita wannan sallah. Sunna kamar yadda muka yi bayani a can baya game da wannan sallah shine mai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yutilu qiyamahu.
Ya kasance yana tsawaita wannan tsayuwa da yake yi ta dare. Tsayuwar ita karan kanta lokacin da ya kasance karatun yana tsawaita shi. Wa ruku'ahu, haka shi ma ruku'in haka yake yin sa mai tsawo. Ma'ana zai tsawaita karatun sallar, sannan zai kuma tsawaita ruku'in, wasu judahu, sannan kuma zai tsawaita ita karan kanta ta sujada din. Bai kasance cikin koyarwarsa yana yin dungusha ba, ya zo ya ɗanyi abin da ya kawai burbur haka, ɗanyi ruku'u, ɗan sakwankwanni a taso a tafi sujada, ɗan sakwankwanni a taso. Saboda me? Mutane sai suke ɗaukan ibadar kamar wani nauyi ce kawai, ma'ana dai ta zama show kawai. Ma'ana tun da mutane suna yi lokaci ne an zo goman ƙarshe, kowa yana fita yana ga abun kunya ne ko tana ga abun kunya ne a barta a gida ko a bar shi a gida, zai fita ya je ya yi wannan sallar. Amma me sai ya kasance babu wani zaƙi ko ɗanɗano na wannan sallar, saboda me? Ba a tsaya an inganta ta, an alkinta ta, an yi ta yadda ya kamata a ce an yi ta ba, irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da kuma sahabbai da ragowar magabata na ƙwarai suka canci suna yi. Don haka a nan gurin, kamar yadda malamai suke gaya mana, sunna a nan gurin shine me? Ka tsawaita tsayuwar karatun nata, ka tsawaita kuma ruku'unta da za ka yi, sannan kuma ka tsawaita ita ma sujjadar. Wannan tsawaitawa da ake magana ɗin nan ba an ce kai tsawaita ba ne ba ta yadda za ka cutar da kanka ko ka cutar da waɗanda ka kasance kana jagoranci idan ya kasance kai limami ne. Ana so me ya kasance ka tsawaita ita wannan sallah saboda me yasa a samu me ɗanɗanon darasi ko kuma abin da fa'idar da ake fita da ita idan aka kasance an yi wannan sallar ake so ka samu, shi sa aka ce me ka tsawaita ta ɗin. To don haka yana ko menene kuma za ka yi shi ne daidai gwargwado, daidai ruwa daidai tsaki. Kar ka je kai irin sallah raka'a biyun nan ya kasance ka yi awa 2 kana wannan ɗinta, ta da ƙarshe mutane za ka fitar musu da kuma son sallar a rayukansu. A'a, ya kasance dai ka ɗan hura ka busa, kamar shine can gurin, kamar yadda wannan asar ɗin da Imam Malik ya kawo. Karanta aya 100 ina ga a cikin a tsayuwa guda ɗaya ina ga ba wani wannan. Misali in ya kasance irin ayoyin ma ba wani wannan nan gare su ba, ma'ana za a iya yin sa ko mutane za su iya bin wannan ɗin, za su iya iyawa insha Allah ta'ala. Abu na gaba da yake da alaka da wannan shine karatun ya yake. Shine a nan gurin malamai suka ce abin da ake so shine ya kasance karatu ne yake yin sa, shi ba irin da gudu ɗin nan ba, kuma shi ba irin a noke ba, ma'ana matsakaicin karatu, ya yi shi a cikin nutsuwa kuma ba sauri can farar ɗin nan ba, ta yadda gabaki ɗaya zai zo a gaba babu wani tadabburi a cikin karatun sallar, babu wani wannan. Sannan ko ba irin da irin nauyi ɗin nan da jan kafa ta yadda ma zai kasance kuma mai karatun ma an fitar da shi daga wani, an saka mutane suna jin karatun wani irin abu, ba wai karatun wannan ba. Ka yi shi daidai tsaka-tsakiya ta yadda duk mai yin sallar zai ji karatun nan, zai fahimci ma'anonin da ake yi, zai yi tintintini akan ayoyin da kasance kana karantawa. Da haka a nan gurin yana da kyau limamai da suke jan mutane sallar dare ya kamata su tsaya su ji tsoron Allah subhanahu wataala gurin wannan sallar. Kada san sauti ya ɗebe su ko irin san a burge mutane ko makamantansu ya ɗebe su, ya kasance mai sun wofintar da waɗannan abubuwan. Kar kuma gaggawa ta sa su kasance sun zo sun yi su, dan akwai sallar da zaka bi ta idan kai wannan ɗinta cikin 'yan mintuna gabaki ɗayanta zaka ce maka an yi sallah raka'a 11, 'yan mintuna, saboda babu wani magana buji-buji haka ake karatun farar, ba wani tadabburi a cikinsa, babu nutsuwa, babu tintintini, ba komai, karatun haka yake lami. To ya kamata ya kasance sunna shine mai karatu ne matsakaici daidai gwargwado yadda ya kasance mai duk mai sauraron wannan karatun zai samu tadabburi, zai samu nutsuwa, zai yi kuma tintintini game da shi wannan karatun. Abu na gaba wanda yake sunna ne shine idan ya kasance yana cikin karatun nan ya biyo ta aya da take magana ta tsarkake Ubangiji ne na tasbihi, to ko kuma na ya tsarkake Ubangiji, ko kuma ya kasance aya ce ya biyo ta roƙon Ubangiji ya kare shi daga azabar wuta, ya shigar da shi aljanna ko makamantansu, ana so mutum ya yi wannan abu duk da ba wai sai ka ɗaga sauti ya fito a wannan ba. Isa zaga ana cikin karatun zaga wasu limaman da suka san wannan za su ɗan tsaya su in suka zo a ayoyi da suke da alaka da wannan na irin azabar wuta ko na wani boni ko na tashin hankali ko makamantansu, za ga sun maimaita wannan ayar saboda alal akal ta ƙara shiga cikin zukatan mutane raɗau su ƙara jinta. Wasu kuma za a gani a zukatansu kuma suna addu'ar cewar Allah subhanahu ta'ala ya tserar da mutane da makamantan irin waɗannan abubuwa.
In na alkhairi ne, su yi ƙoƙarin Allah subhanahu ta'ala ya ba su wannan alkhairin, ya sa su same shi, domin me? Yana ɗaya daga cikin irin fa'idojin da ake samu a ita wannan sallah. Cikin sunnoni na ita wannan sallah, kamar yadda ya inganta, shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yin sallama tsakanin raka'o'i guda biyu. Ma'ana sunna ne, ba a ce sallarsa ta kasance gabaki ɗayanta sallar dare haka yake ta ba. Akwai ruwayoyin da suke nuna cewar me yakan haɗe sallah ya yi raka'a huɗu tukunna sannan ya yi sallama. Ita ma wannan sunna ce. Amma shi ma cikin wannan kar ya kasance ka ɗauki tsari guda ɗaya kawai, kai ya kasance kawai wanda ya kasance kawai kullum sallolin ka raka'a huɗu ne kawai, ka ƙaurace wa wannan sunnar. A abin da ake so shine kamar da malamai suke magana, ka yi wannan, ka yi wancan. Wannan shine amfanin karanta sunna din. Ka ɗabbaka wannan, ka yi wa mutane nan don ka nuna musu cewar ba wai abu guda ɗaya ba ne ba, ba wai tsari ɗaya ba ne ba kaɗai ake tafiya a kansa. A'a, ga wannan tsarin, ga wannan tsarin. To manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kamar yadda ya inganta, ya zo a hadisi cewa salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu ce, ma'ana ai sallah raka'a biyu sai ai sallama, ai sallah raka'a biyu sai ai sallama. Wannan sunna ne, hadisai suna nan da suka zo akan wannan. Abu na gaba wanda yake shi ma sunna ce a cikin wannan sallah ta dare da ake yin ta shi ne qira'atu suwarin muayyana fi akhiri thalath raka'atin. Akwai wasu surori muayyanai wanda ya kasance ana irga, ana karanta su. Ba wai tilas ba ne ba, ba wajibi ba ne ba sai ka takaita kanka akan su. Amma mai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana karanta su, ya kuma akkada ya ƙarfafa karanta waɗannan surori. Ma'ana su ne lokacin surorin da ake karanta lokacin da aka zo yin sallar wuturi. Ya inganta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama a raka'a ta farko a wuturi yana karanta suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la, har zuwa ƙarshen ta. Raka'a ta biyu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana karanta suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, har zuwa ƙarshen ta. Raka'a ta uku ya inganta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yana karanta suratul al-ikhlas, ita ce qul huwallahu ahad, har zuwa ƙarshen ta. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke jan hankali ga wanda suka kasance suna yin sallah ta wannan ibada mai matuƙar muhimmanci da muke lokacin ta yanzu, ma'ana muke goman ƙarshe ake yin ta sallar dare. Ƙarshe idan muka zo za mu yi sallar wuturi, ya kasance muna rufe sallolinmu da irin wannan. Idan ya kasance ka ajiye waɗannan surori ba su ka karanta ba, ka karanta wasu surorin daban, sallar ka ta yi. Amma dai abin da ake so shine nuna maka cewar ga wasu surori wanda karanta su sunna ne. Idan ya kasance ka bar su ka tafi ka karanta wasu surorin, su ma ita ma wannan sallar ka ta yi, ba kuma wanda zai ce maka ka yi laifi. Akwai abubuwa wanda suke masu wannan ne, amma saboda yanayin lokacin ba zai ba mu dama a ce sai mun kalkale komai ba. Da haka kai tsaye za mu tafi gurin ladubba. Me ladubba? Bayan mun ji sunnoni, mun ji raka'a nawa ake yi, mun ji sunnoni, wasu daga cikin sunnoni na ita wannan sallah din, to me ladubban ita wannan sallah din? Tunda sallah ce da ake yin ta kuma mutane da yawa suna zuwa, to tabbas akwai ladubba nata da ya kamata a ce duk wanda zai yi wannan sallah ya kasance yana lura da wannan ladubba nata da sauransu. Abu na farko da malamai suke magana shine mutum ya yi ya kasance akwai ya samu ɗan bacci kafin wannan sallah ɗin. Dama mu a wajejen mu, misali irin ƙasashenmu, akan yi wannan sallar dare dama akan fara ta ne misali ƙarfe 1. Kaga ƙarfe 1 tsakanin sallar isha'i zuwa ƙarfe 1, kaga akwai isasshen lokaci da mutum zai samu ya samu hutu. Duk da wasu kuma sukan amfani da wannan lokacin mummunan amfani, ma'ana shine lokacin yana yin sallar isha'i sai kaga in matasa ne sun tafi bal, in mata ne shikenan an samu lokacin da za a yi gulma ko abubuwa ne ya kasance ba su da amfani. Maimakon lokacin kana gama sallar isha'i, ma'ana inda in ya kasance raka'a 11 za ka yi, da zarar 10 ƙarshe ta zo, kaga kenan zaka jinkirta wannan sallah taka ta dare raka'a 11 kake ta a tarawih, ma'ana zaka jinkirta ta zuwa ƙarshen dare kenan. Kaga kenan zai kasance bayan sallar isha'i shikenan babu abin da zaka yi. Ga wanda ya kasance yana yin sallah raka'a 11 kenan, zai jinkirta ta ne zuwa dare. To kaga zai kasance kana da isasshen lokaci daga isha'i har zuwa ƙarfe 1, ko kuma har zuwa lokacin da kuke fara sallar tahajjud ko sallar qiyamul layl. To kaga wannan kamata yayi mai kasance cikin ladubba shine ka samu cikakken bacci. Me amfanin wannan baccin da zaka samu? Ka samu ƙarfi da cikakkiyar nutsuwar da ya kasance mai zaka zo kai wannan sallah lokacin da ya kasance zaka zo kai sallar dare ba tare da kasala ko gajiya ko kuma gyangyaɗi ko makamantan irin waɗannan abubuwan ba. To a nan gurin shi sa malamai suke jan hankali akan cewar lalle lalle yana da kyau a ringa amfani da wannan damar.
Kana gama sallar isha'i, ka gama yankin tsakin tsanka, to ka dan samu hutu ko na awa 1 ne, awa 2 da zaka samu ka saboda mai ka samu ƙarfi da kuzari lokacin da ya kasance zaka zo ka yi ita wannan ibada. Abu na gaba suke cewa lokacin ana so lokacin da zaka zo wannan sallah ka saka cikakkun sutura wanda ta dace, musamman ga 'yan uwa mata, musamman lokaci ne na dare, lokaci ne mai haɗari. Zaka ga wasu mata sukan samu sakaci saboda sakaci da makamantan irin wani abubuwa. Kayan da suke sawa zaka ga ba kaya ne da ya kamata a ce sun saka shi sun fito daga gidajensu sun taho sallah ba. Sai ga kaya ne wanda ya kasance ba su da wani wannan. In namiji ne zaka gani wasu su zaka gani kayan da ya sa yayi bacci da su, su zai dai ratayo ya taho, kamar babu girmama ita wannan nan ibada din, wanda ibada ce mai matuƙar muhimmanci, ibada ce da za ta haɗa ka da alaƙa kai tsaye tsakaninka da Allah. Ka ko kamata yi a ce ka ce ka samu kaya da za ka yi alfahari da su kai karan kanka, cewar wannan kayan kaya ne na musamman da za ka sa su saboda wannan. To ko da baka ne ka nemi sababbin kaya ko makamantansu ba, abin da yake da cikin ladubba da malamai suka jawo hankali akai shine ka samu cikakkiyar sutura mai kyau. Mu je mu guji zuwa masallatai qiyamul laili da irin kayan bacci, musamman rigar bacci lomali zaka ganta a irin guraren mu ban fiye kula da ita ba. Za ganta tana wani wari, tana wani ƙari, tana wani irin warin yawon bacci da makamantansu, wanda kuskure ne wannan. Ba mu girmama ita ibadar ba, ba mu girmama wanda za mu tsaya gare shi mu gabatar masa da wannan ibadar ba. To akwai ladubba dai da insha Allah ta'ala saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan, amma insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu dora akan inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa gabaki ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بكت القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.